Salamu alaikum. Ɗana Adamu A. Zango, ɗan albarka, Allah ya maka albarka. To, a matsayina
A yanzu haka dai ɗaya daga cikin iyaye a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, kamar yadda kuke ganin ta, ta fito ta bayyana wata magana dangane da Adam A. Zango tun bayan balahirar da ta faru a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Har ma fitaccen jarumi kuma mawaƙi wato Adam A. Zango ya fito ya yi wata fallasa dangane da abin da ya shafi iyalinsa, da ma yadda waɗansu waɗanda ya taimakawa a masana'antar shirya fina-finan Hausa suka dawo suna son su ga bayansa, inda suka rinƙa yi masa ƙulla-ƙullar ganin ya durƙushe ko kuma ya daina numfashi gaba ɗaya. Adam A. Zango ya fito ya bayyana sunayensu tare da irin taimakon da ya yi musu da kuma irin maƙarƙashiyar da suke ƙulla masa. To sai dai ɗaya daga cikin iyaye a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ta fito ta bayyana cewa tabbas wannan batu haka yake, sannan kuma ta ja hankalin jarumin kuma mawaƙi kamar yadda za ku kalla a cikin wannan bidiyon.
Salamu alaikum. Ɗana Adamu A. Zango, ɗan albarka, Allah ya maka albarka. To, a matsayina ni na uwa ko kaka, dan Allah dan annabi, na zo nema ba da haƙuri. A bar maganan nan dan Allah. Ka san fa ba mai iya mutum in ba Allah ba. Allah ne kaɗai ke yi wa mutum. Dan Allah dan annabi, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ɗana, ka yi haƙuri ɗana. Ka gani.